Eh, zo mu je can. Mu je, mu je, mu je. Mu je. Mu je mana.
Wallahi ba ne kuma.
Eh, ko me kai? Mu je.
Ranka ne gashi nan.
Yansa.
Wallahi
Gashi nan.
Baba, ba ka da labarin cewa nan wajen kan titi ne kuma hanyar wucewar matan aure, komai zai iya faruwa, iya gane maka jikinka, ka taɓa al'adar Hausawa, ka kuma taɓa mutuncin Hausa, ka taɓa daraja da kima ta ɗan Bahaushe?
Ba ya haƙuri.
Gaskiya ne yalla bai.
Ya haƙuri.
To a magana haƙuri fa babu ita. Ba wai haƙuri za a yi ba. Ina ganin da a zuban mana da mutunci mu Hausawa, gwara mu ɗauki mataki akan al'amarin.
Ƙwarai yasa.
Baka san an hana fitsari a nan ba?
Wallahi ban gani a rubuce ba.
Yanzu na sa kuma yanzu za ta fara aiki kuma yanzu a kanka.
Ƙwarai ko yalla.
Aka ce a saka a mota. To amma wannan al'amari mu nan Hausawa ne yan uwanku. Mun san daraja ku, mun san kima ku, amma fa ɗan uwana cewa ya saka a mota. A ba za a yi haka ba ɗan uwa. A ina zuwa.
Ya zo mana da mutunci.
Ba mu na mai mota.
Ka mana. Gashi mana. Gashi na mai.
Ma asiri.
Dankali sai na Hausa.
Dankalin Hausa? Hanyar sayan dankali tana da yawa.
Je ka, je ka. Kar ka waigo, kar ka waigo, kar ka waigo, kar ka waigo. Kar ka waigo.
Wai dankali zai saya kuma a hakan ma na Hausa. Ba mota!
Na gano mai kwan kaza.
A ni fa yau Ibedu za ni na kwana.
Na gano fuka-fukin kaza.
Oga, ka biya mun kuɗi a Waza Head.
Mu je kai dai, mu je.
Yaya, ya ake ciki? Kuɗina na zo karɓa. Ya ishe ni wannan je ka dawo. Kawai ki ciro min kuɗi ki irga ki ga ki bani na ƙara gaba.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, jiya aka kawo wasu kaya nan na ba da kuɗin hannuna, amma ki haƙuri zan baki.
Haƙuri. Ai ban gan shi ba, ban san shi ba, ban san unguwar da take ba. Kawai malama ki irgo min dukiya ta ki bani in tafi. Dan baki isa ba wallahi, ni fina rai kika yi da zaki ɗauki kuɗi, ni ban da zuciyar da zan je in yi siyayya in gyara kaina sai ke. To wallahi tallahi biki isa ba. Ki je ki irga kuɗi na ki bani su in kama hanya ta in tafi. Ba zai yiwu ba wallahi. Na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba. Ke kin isa me da kaina bokanyar ƙarya in zuba wa da kaina mutunci ki zo ki ce za ki riƙe kuɗi ba za ki bani kuɗi na ba.
Kin ga ba fa na rashin kunya da rashin mutunci kika iya ba, ba zai ki zo har cikin gidana ki min rashin mutunci.
Haka kika ce?
Ba za a bayar.
Ba za a bayar ba? Za ki ga ba za a bayar ba. Na rantse da Allah baki isa ba, kuma za ki ga abin da zai biyo ba.
Kamar ya ba abin da zai biyo baya, kuɗi kuma an hana.
Za ki ga rashin mutunci.
Ai ki zo kawai gidan mutane ki tada musu hankali. Ƙarfi ya cinye ba za a ba da ba. Alhajin ma bai isa ba na ke ki zo kawai ki tada mutane hankali.
Haka kenan. Tankaɗe ake yi, yau an yi daren girki kenan.
Kai, wai kai ba za ka shigo gida kai sallama ba, sai dai ka yi fito? Irin taka tarbiyyar kenan?
Daɗin duniyar fa. Ai duniya an taiwa mutum daɗi. Sai ya ɗauki kashi ma a matsayin abinci.
Duniya ta yi maka daɗi. Ca aka yi maka idan duniya ta yi maka daɗi, ba gode wa Allah kake ba, sai aka ce ka yi fito? Dan Allah, dan annabi, dan Allah, dan annabi. Dan Allah ka rage wannan shakiyancin naka, saboda wallahi kaga an fara yi da ni a garin nan. In na wuce sai a rinka nuna ni da baki. Yanzu an daina nuna ni da baki, ina wucewa ake cewa da ni wai ga kakar sabo da kaza. Me haka?
Kaka ina da magana. Rayuwar duniya dai yar a hankali ce. Kuma in kika dakata mutane ko ruwa ba za ki sha a garin nan ba. Kuma al'amarin jama'an nan yanzu ya dagule. Rashawa fa ta auri mutanen garin nan. Samun irin mu kamar mutum 15 ko da a gwamnatin wannan ƙasa ne zai gyara al'amura da dama. Saboda haka, ki ƙara haƙuri, ki daɗa ɗaurewa zuciyarki, kar kuma ki ɗauki abin da zafi. Ina ganin tunda na ɗaure ki A ƙasar nan ba wanda ba zan iya ɗaurewa ba sai dai in ban shigo aikata ba. Kowa dole ya shiga taitayinsa. Wannan ba sabo ba ne. Sha Allah. Ta a ɗakin ki saboda yara. Za su fito.
Bago!
Raba.
Kai, ni kanwar uwarka ce ka ɗauko takalmi ka jeho min in kai ɗaki na in ajiye wannan tsumman takalmin zan kai ɗaki na in ajiye. Eh? Bago!
Saboda a area mu nan ne inda aka fi samun masu shan miyagun ƙwayoyi da saidawa. Muna nan area ta ariyar mu a ce nan ne aka fi samun ɓata gari, inda aka fi yin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da shaye-shayen tabar wiwi a ce a area ta. Kun ga wannan, it is a great challenge. Aikin ɗan sanda is a sacrifice. Cewa kun yi alkawari za ku ba da rayuwarku domin kare rayukan mutanen ƙasarku da dukiyoyinsu.
Yes, sir.
Haka muke duk baki ɗaya.
Yes.
Saboda haka dole ne mu tashi tsaye. Mu je mu yaƙi waɗannan ɓata gari, mu kamo su, mu gurfanar da su gaban hukuma. Ku ne 'yan sanda. Mu ne 'yan sanda. Ba kwa so a yi alfahari da mu a cikin wannan jihar, a ce mu ne muka fi yin aiki na tsaftace al'umma. Kun gani ko? Saboda haka do Allah, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu kawo ƙarshen zaman ɓata gari a wannan area tamu. Don mu ma a yi alfahari da mu. Ko ba kwa so a yi alfahari da ku?
Yes, sir.
Wannan shine. To wannan shine magana. Kuma a nan nake so mu tsaya. Saboda haka kowa ya zage dantse ya ba da gudunmuwarsa wajen kawo ƙarshen wannan al'amari. Na gode. Wannan shi ne ƙarshen magana ta. Shikenan.
Yes, sir.
A zo da su.
Sa.
A gaba sa.
Sa.
Dala ku ware shi. Ni ji na nake a off. A off nake ji na.
Kai dama ai abin da aka haka gari ba shi kake ba.
Amma ni fa ba na gane komai ba ko a makarantar Allah.
Kai dama ai karatu aka turo ka amma ba karatun kake ba.
Wallah ba na gane komai. Wannan ake taran fito bayan class Allah mu basar.
To kai da kake waladun mani da nake rijulun ban yi wannan abu ba.
Kaga hadari ta.
Kai na kwa. Na kwa na kwa.
Ɗan ɗalibi ne fa ni. Ɗan makaranta ne.
Ƙara zo.
Kakka rashin kunya fa.
Tunda babu bindiga.
Kaga wannan ana kiran wannan kafar kafin bindiga.
Da kyau kuma.
Matsa, matsa, matsa.
Ba ku da mutunci. Dukanku, har kai, har da kai. Mai yanayin tonon asiri.
Rashin kunya. Kamar rashin kunya. Ka gan shi na ranka.
A ce shaye-shaye shi za ku mai sana'ar ku.
Oga ba muna biyan return ba.
Kai! Ni za ka yi ƙarya?
Na wasu kalaman ka masu babu masu yanayin tonon asiri ku sa mota. Kar ku saurari me zai faɗa muku.
An gama.
Ɗan shaye-shaye ba shi da gaskiya. Ku sa mota. Kar ku saurari kalamansa saboda. Kar ku saurari me zai faɗa muku fa. Ɗan shaye-shaye ba su da gaskiya. Ɗan shaye-shaye ba su da gaskiya. Mu yi ƙoƙari mu sai na saka mun abin nan so nake su ji mai zan faɗa. Kar ku saurari kalamansa. Gaskiyar nan shaye-shaye kaɗan ce. Kai! Kar ku saurari kai! Kar kai magana, kar ku saurare shi. Gaskiyar nan shaye-shaye kaɗan ce misali. Mu je, mu je, mu je.
Amsa da hankali kusalo.
Alo shugaba. Da girman kujeranka honorable. Eh to, magana yawa cikin kuɗin da aka ce a ƙara. To shine ina da ɗan wasu matsaloli a gida. Eh haka ne mana. Aba honorable. A sa sunana a ciki. To madalla. Shi kenan, a zan kawo cikin kuɗi. Zan bayar. To zan kawo. A in Allah zan kawo don Allah sa sunana. Aba. Da madalla to na gode. Na gode. Madalla.
Alhaji.
Alaikum assalam. Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
To madalla. Eh.
Alhaji, na ga kamar baka gane ni ba ko?
Ya ba sosai ba. Ka san ku 'yan siyasa. Kun zo da yawa mukan ɗan abin nan amma ni ban gane ki sosai ba.
Ni ce wacce nake zuwa gidanka a matsayin bokanniyan nan.
To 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 to.
Ba boka ba ce ni. Haɗa baki muka yi da matarka Atika. A zuwan ni boka ce. Mu zo na yi magana akan wannan 'yan sandan nan jami'an tsaro da ake bincike a gidanka, to babu wani magana jami'an tsaro. Wannan jami'an tsaron da ka gani a gidanka to saurayinta ne wanda ka kasa shi, wanda da ya neme ta kafin ka aure ta. Saurayinta ne. Shi ne yake zuwa cikin gidanka suke lalata. Kaga ana maka duka bibbi kenan, kuma shi yake ingiza ta ta karɓi kuɗaɗe a hannunka ta zo ta bashi ya je ya biya buƙatunsa. To haɗa baki maka yi, ni ba boka ba ce. Kan in je in mutu da zunubi shine nace ni kuma yau sai na gaya maka duk abin da yake faruwa, abin da ya tafasa ya ƙone.
Kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza.